Bayan nasarar ci 3-0 a kan ƙungiyar Brest a jiya, yanzu Real Madrid sun zura ƙwallaye 80 kenan a wasanni 33 a wannan kakar. Ƙungiyar Al Nassr sun amince da yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Jhon Duran daga ƙungiyar Aston Villa. Yanzu an sauke yarjejeniyar ɗan wasa Victor Boniface. Da farko an cimma matsaya amma ba a kammala ba. Yanzu dai babu maganar kwata-kwata, in ji Fabrizio. Ga yadda teburin gasar Champions League ya kasance bayan matakin farko na gasar. Ɗan wasa Mathys Tel yana son barin ƙungiyar Bayern Munich, in ji daraktan Bayern Munich, Fabrizio ya wallafa hakan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen sun kammala yarjejeniyar aro don ɗaukar ɗan wasa Emiliano Buendia daga ƙungiyar Aston Villa. Ɗan wasa Vinicius Junior ya baiwa abokan wasansa gaba ɗaya kyautar akwatunan Louis Vuitton bayan da ya lashe kyautar FIFA The Best, in ji Diario AS, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Duk da matsin lamba da hayaniyar da ke kewaye da shi, ɗan wasa Ansu Fati ya yanke shawarar ci gaba da kasancewa a ƙungiyar Barcelona, in ji Mundo Deportivo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun ƙi karɓan fiye da 'yan wasa 10 da aka ba su damar sayan su a kasuwan Janairu, in ji Marca, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na ci gaba da zama zaɓin su na farko. Ɗan wasa Raphinha shine ɗan wasan da ya fi kowa yawan zura ƙwallaye haɗe da taimako a wannan matakin farko na gasar Champions League. Ƙungiyar Manchester City ko kuma Celtic za su kara da ƙungiyar Real Madrid a matakin play-off na gaba. Ko da yake Carlo Ancelotti ya faɗi ra'ayinsa, ya ce a mataki na gaba baya son buga wasa da ƙungiyar Manchester City.
Ɗan wasa Andreas Christensen na ƙungiyar Barcelona ya samu sabon rauni a tsokar ƙafarsa, kuma zai kasance a waje har na tsawon makonni 3, wadda hakan ya tabbatar da cewa ƙungiyar za ta ci gaba da riƙe ɗan wasa Eric Garcia kenan. Ɗan wasa Ademola Lookman ya ji rauni a gwiwarsa kuma zai rasa wasan Barcelona wadda za a kara a yau da kuma wasanni na Serie A masu zuwa. Shugaban La Liga Javier Tebas ya ce suna adawa da rajistar ɗan wasa Dani Olmo ne saboda suna da shaidu kuma suna da damar hana rajistar ɗan wasan, in ji Fabrizio. Ɗan wasa Dani Carvajal ya ce zai dawo da ƙwarewarsa bayan jinya, ya ce ba shi da shakka game da hakan, in ji Fabrizio. Ɗan wasa Casemiro ya ƙi amincewa da tayin aro daga wasu ƙungiyoyi biyu daga Turai saboda yana son tafiya Saudiya, in ji Daily Mail. Bayan ɗan wasa Anthony, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis na son ɗaukar ɗan wasa Malaysia daga ƙungiyar Manchester United a matsayin aro har zuwa watan Yuni, in ji rahoton Daily Mail. BILD ta bayyana cewa ƙungiyar Bayer Leverkusen na son ci gaba da kasancewa tare da Xabi Alonso, amma alamomi na nuni zai koma ƙungiyar Real Madrid. Carlo Ancelotti ya ce ɗan wasa David Alaba zai iya fara wasan yau, idan kuma bai samu damar farawa ba to zai fara wasanni na gaba. Ɗan wasa Kylian Mbappe ne ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na watan Janairu na La Liga. Ƙungiyar Manchester United sun cimma yarjejeniya da ɗan wasa Patrick Dorgu, kuma farashin zai kasance euro miliyan 30 tare da ƙarin miliyan 5. Yanzu dai an riga an ƙulla kwantiragin dogon lokaci da ɗan wasan, kuma shine sabon ɗan wasan farko a ƙarƙashin Ruben Amorim. Carlo Ancelotti ya ce labarin cewa zai bar ƙungiyar Real Madrid ba gaskiya bane, ya ce da shi da ƙungiyar Real Madrid suna son ci gaba da kasancewa tare. Ɗan wasa Mathys Tel ya yanke shawarar barin ƙungiyar Bayern Munich a watan Janairu. Hukumar FA ta tabbatar da cewa an sauke dakatarwar wasanni uku da aka baiwa ɗan wasa Myles Lewis-Skelly, yanzu zai kasance a shirye don wasannin gaba. Nan kuma da kuke gani 'yan wasan Liverpool kenan wa'anda ba za su buga wasan Girona ba na daren yau. 'Yan wasan sun haɗa da ɗan wasa Alisson, Alexander Arnold, Konate, Van Dijk, Gravenberch, McAllister, Szoboszlai, Diaz, Salah, Gomez, Jota da ɗan wasa Jones. Ɗan wasa Anthony ya zaɓi lamba 17 a ƙungiyar Real Betis. Ɗan wasa Victor Boniface ya fice daga atisayen ƙungiyar Bayer Leverkusen saboda yarjejeniyar zuwa Saudiya na dab da faruwa. Tawagar ƙungiyar Al Nassr tana Jamus tun shekaran jiya don tattaunawa da ɗan wasan da kuma ƙungiyar Bayer Leverkusen, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen sun amince da yarjejeniyar aro don ɗaukar ɗan wasa Mario Hermoso daga ƙungiyar Roma. Ɗan wasan zai zo aro ne har zuwa watan Yuni, kuma ƙungiyar Bayer Leverkusen ita ce za ta ɗau nauyin albashinsa gaba ɗaya. Yanzu dai an riga an kammala yarjejeniya ta baki, yanzu ana duba takardu ne tsakanin ƙungiyoyin, daga nan kuma sai a tantance lafiyarsa. Matashin ɗan wasan Barcelona mai shekaru 17, wato ɗan wasa Pau Prim, ya samu gagarumar tayin tafiya Qatar. Yanzu dai ana ci gaba da tattaunawa domin barinsa ƙungiyar Barcelona zuwa Qatar, in ji Fabrizio. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun amince da yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Ayden Heaven daga ƙungiyar Arsenal.